وصرف بحكمته وقدر، وابتعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم إلى كافة أهل البدو والحضر، فأحل وحرم وأباح وحذر. لا يغيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا سرى، يعلم السر وأخفى ويسمع عنين المضطر ويرى. لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى، ثم ابتلاه بذبح ولده فأدهش بصبره الورى. أحمده ما قطع نهار بليل والليل بالثرى. أحمده حمدا ما حبت الجنوب، وأصلي وأسلم على رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta ainihin wato buƙatar ɗazu cewa za a gudanar da karatu daidai wannan lokaci bayan sallar la'asar. Allah madaukakin sarki ya dawo da mu, kamar wani abin sai an daidaita shi. Allah ya dawo da mu domin cika wannan alƙawari. Aya guda ɗaya ce za mu ɗauka mu yi magana a kanta a cikin suratul Rum aya ta 50. Allah ta'ala ya ce mana: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alimul qadir. Allah ta'ala ya ce: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, rauni bayan rauni, kamar yadda Allah ya ce: la tarkabunna tabaqan an tabaqi. Wallahi sai kun hau hali bayan hali na halitta, mataki bayan mataki na halitta. Shine wa qad khalaqakum atwara, alhali Allah ya halicce ku mataki bayan mataki. Dan adam, Allah ta'ala ya ce: hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Labari ya zo wa dan adam an yi wani lokacin da lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu wanda za a ambace shi ba. Kowa daga cikin ma'anan gurin kafin a kaddara aure tsakanin babarsa da babansa, lam yakun shay'an mazkura, ba wani abu ba ne da ake ambata ma. Daga baya da Allah ya yi nufin ya halicce ka, bayan ya kaddara aure tsakanin babarka da babanka, aka ɗibi wani abu na ɓangarenta, aka ɗibi wani abu na ɓangaren shi baban, shi ne ɗigon mani. Allah sai ce: inna khalaqanal insana, mu ne muka halicci ɗan adam, min nutfatin, daga ɗigon mani, wanda ɗigon mani nan amshaji muka cakuɗa shi. Wannan cakuɗawar ita ce Allah madaukakin sarki ya sha bayani irin suratul hajji da suratul mu'min, ya ce: wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhara فتبارك الله أحسن الخالقين. Amshajin muka takula shi. Ka zauna a wani mataki wanda baka wuce majinar da ake kafuwa ba a tofar da ita a bango, ita ce mataki na mani. Yadda kaga mutum yana zazzare ido yanzu, yana alfahari, yana mu za a yi abu kaza a garin nan, mu ne kaza, mu ne suwaye. Ya fi ceto wannan matakin fa da bai wuce majinar da ake kafuwa ba a tofa a bango, shine mataki na mani. Dan haka Allah ya ce: alam yakun nutfatan min mani yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal unsa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yadda dan adam yake zazzara idan nan. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Allah ya ce daga baya Faqadarna fa ni'mal qadiruna. Muka kaddara ɗan adam ɗin nan ya zama abin da ya zama, madalla da mu masu kaddara. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ɗayan ku ana tattara halittarsa a cikin cikin babarsa kwana 40 yana da gumbari. Shine inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin. Sannan daga nan ya tashi daga kwana 40 yana ɗigon mani, kwana 40 yana jini. Sannan ya tashi daga kwana 40 yana jini ya zama mutuga, tsoka. Da haka malaman lugha suka ce idan an ce mutuga, yadda ka san tsokan naman da kake iya ɗaukawa ka sa a baki ka tattauna ka haɗi, to dan adam ya zauna a ciki a matakin da bai wuce haka ba. Amma wannan da ya biyo wannan matakin shi yake zuwa duniya, Allah ya ce a yi abu ya miƙe ce ba za a yi ba. Allah ya ce a bari ya miƙe ya ce ba za a bari ba. Kai ka san wanda ya yi wannan halittar ya tsallako da kai wannan matakin yana da yadda zai da kai wallahi. To Allah saboda sunayensa a ciki akwai alhalimu, wanda yake haƙuri, yana da haƙurin da yake akwai dauriya a kan shi, haƙurin da yake wato ya kai matuƙa, akwai dauriya tattare da shi. In ba haka ba, babu yadda za a yi wanda ya keto aka kalla ka gani a rayuwa in kuna zaune ba, duk wanda ka fi ƙarfin shi in ya maka abu baka cika ɗaga mai kafa ba, yana maka nan take kake murkushe shi, ba ka jira, saboda kana gaba da shi. Dan haka wannan matakin da ɗan adam ya biyo yana cikin duhu guda uku: ga duhun ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun yanar ciki. Amma tun daga wancan matakin Allah ta'ala yake ba ɗan adam kulawa. A lokacin da mutum yake wannan matakin a cikin ciki, sannan sai a turo mala'ika sai ya zo ya busa masa rai. Shine sun mai yursalu ilaihi malaku fa yanfukhu fihi ruh, sai a turo mala'ika sai ya zo ya busa masa rai. Shi yasa za mu ga idda ta mace wata 4 da kwana 10 ne, domin a wannan ɗan tsakanin za a iya fahimtar mace tana da ciki ko ba ta da ciki. A wannan yanayin Allah madaukakin sarki ya kira ɗan adam ya ce masa, an ce wani ya yi fakin a kan hanya nan ba sa KLT Kaltungo, da haka in yana kusa da Allah sai je sai garzaya ya je ya ɗauke motarsa. A wannan matakin da ɗan adam yake cikin ciki, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. A lokacin da kuke ajinna, da haka ajinna jam'u ne na janin. Janin shine jinjiri, ajinna jam'in shi ne. Me yasa ake kiran aljani da aljani? Saboda ya ɓuya daga idan mutane ba a ganin sa. Me yasa jinjiri yana ciki ake ce masa janin? Saboda shi ma ya ɓuya daga idan mutane ba a ganin sa, in dai ba kayan awo za a sa na zamani ba a hango, ba a ainihin wato ganin sa. To wannan dan adam din Allah madaukakin sarki ya ce nabtalihi, wanda ya biyo wannan matakin za mu jarrabe shi. Nabtalihi, za mu jarrabe shi. Ka zo duniya za a jarrabe ka, inda kake ciki kuma gida ne na jarraba. Shi yasa da zaran mutum ya kuskure bai gane haka ba, ya riga ya shiga matsala, Allah ya kiyaye. Nabtalihi, Allah ya ce za mu jarrabe shi. Idan ka zo duniya Allah zai jarrabe ka da samu, ya jarrabe ka da rashi, ya jarrabe ka da lafiya, ya jarrabe ka da rashin lafiya, ya jarrabe ka da dariya, ya jarrabe ka da kuka, ya jarrabe ka da baƙin ciki, ya jarrabe ka da farin ciki, ya jarrabe ka duk ranar da ka ƙirga riba kana dariya, zai jarrabe ka ranar da za ka ƙirga faɗuwa kana kuka. Shine naftalihi, za mu jarraba shi. To jarrabawa da Allah ya ma ɗan adam mafi girma shine sai ya jarrabe shi da a bashi umarni a ce sai ya yi, kuma sai an bashi umarni an ce sai ya bari. Shine naftalihi. Bayan wannan Allah sai ya ce faja'alna, sai muka sanya wannan ɗan adam ɗin sami'an basira, Gashi yana ji, sannan gashi yana gani. Idan mutane suka lura da wannan ne, malamai suka ce idan har Annabi Adamu Allah zai zaunar da shi a aljanna, a ce masa duk abin da ke ciki ya ci, amma abu ɗaya ne ba a so kada ya ci, kuma ya ci, Allah ya sauko da shi ya kawo shi ƙasa. To in mutum ba ya yi da gaske ba, to gidan da aka sako da kakan shi ba zai koma gidan ba. Sai shaidan yana nan ya tsaya yana jiran daku, ya yi rantsuwa gaban Allah, ya nuna Allah, ya yi ma Allah wulaƙanci, ya ce la'aqudanna lahum siratal mustaqim, wallahi sai na zauna akan hanyar kamar daidaiciya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Haka shedan ya ce sai na zo musu ta dama, ta hagu, sai na zo musu ta gaba, ta baya. Wala tajidu aktsarahum shakirin. Ba za ka samu mafi yawancin ƴaƴan Annabi Adamu za su gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ahidina ila adama min qablu fa nasiya. Mun yi alƙawari da Annabi Adamu kafin wannan lokacin, amma sai bar abin da suka yi alƙawari da Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa lam najid lahu azma. Ba mu samu Annabi Adamu yana da ƙarfin zuciya ba akan abin da muka yi alƙawari da shi. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Bayan abin da ya faru, an ce mala'iku su ma Annabi Adamu sujjada, suka bi umarnin Allah, Iblis ya ja tunga ya ce ba zai ba. Har ya nuna Allah ya ce a ra'aitaka, kai Allah baka gani ba, sai da ya nuna kai Allah baka gani ba. Sannan ya zo ya nuna annabi Adam ya ce hadha alladhi karramta alayya, wannan wanda ka fifita ni akan shi, idan kai min jinkiri zuwa ranar da zaka kashe kowa da kowa, to sai na hallaka zuri'ar shi baki ɗaya, sai yan kaɗan daga cikin su. Wa ya sanar da kai me kake da shi na tabbas cewa baka daga cikin wanda shedan sai ya jirmiyar? Dan haka Allah sai ya ce fa kulna ya Adamu, da wannan matsala kai faru sai muka ce ya kai Adamu, inna hada, wannan da kake gane shi, Allah ya nuna shi dan ya ce aduwan laka, makiyinka ne, wa li zawjika, makiyin matarka ne, wala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku bari ya fito da ku daga aljanna, fa tashqa, za ku sha wahala. Domin a aljanna Allah ya ce annabi Adamu inna laka alla tajua fiha wala ta'a. A cikin aljanna ba za ka ji yunwa ba, sannan ba za ka yi tsiraici ba. Idan mutum yana jin yunwa, Allah ya ciyar da shi, ni'ima ce daga cikin ni'imomi. Shi yasa Allah ya ce li ila fi quraishi ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf, sai ya ce falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ya amintar da su daga tsoro, ya ciyar da su daga yunwa. Da haka Annabi Ibrahim ya faɗa daga cikin dalilan da ya sa ba zai bauta ma wani abu in ba Allah ba, ya ce allazi yut'imuni wa yasqi, wanda shi yake ciyar da ni sannan ya shayar da ni. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa afara aitumul ma'a allazi tashrabun, ba ku kallon ruwan da kuke sha? Allah ya ce a antum anzaltumuhu min al-muzni, ku ne kuke saukar da ruwan daga girgije? Amsa ba mutane ba ne. Allah ya ce bal nahnu al-munziluna, mu ne muke saukar da shi. Law nasha'u, Allah ya ce da mun ga dama, la ja'alnahu ujajan, da ruwan da za a yau da daddare sai Allah ya juyar da ruwan sai zama ruwan asali, irin ruwan bata. Yau ko da Allah subhanahu wata'ala irin ruwan da ake an ciwa daga sama za a juyar da ruwan a mayar da shi ya zama kalar ruwan batir, a yi shi dare ɗaya ga duniya, za ku san duniyar ta riga ta tashi aiki. Kuma Allah yana da iko ya haka tun da ya ce launa sha'u, da mun ga dama, la ja'alna ujaja, da sai mu mayar da ruwan ya zama ruwan asali. Yace falaula tashkurun, dan me yasa mutane ba za su gode ma Allah subhanahu wata'ala? To ya ce inna laka alla tajua fiha, a aljanna ba za ka ji yunwa ba, sannan wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsaraici ba. Ma'ana daga cikin bukatun ɗan adam a duniya akwai abinci, to aljanna baka da wannan matsala. Akwai maganan kayan da zaka sa a aljanna, baka da wannan matsala.
Sannan wa annaka la tazma'u fiha, a aljanna ba za ka ji kishi ba, baka da wannan matsala. Sannan wala tadha, ba za ka fito hantsi ba, baka da wannan matsala aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khafa adlaja, duk wanda yake jin tsoron Allah zai dinga sammako gurin aikin alheri. Yace wa man adlaja, duk wanda idan aikin alheri ya taso su ne ɗan gaba gaba, sai ce balagal manzila, zai kai matakin da ya kamata a ce ya kai. Annabi ya ce ala, ku saurara, kowa ya karkaɗe kunnen sa ji da kyau, inna sil'atan lahi galiya, hajar Allah aljanna tana da tsada da kima da darajar da ba a samun ta haka kawai. Inna sil'atan lahi galiya. Annabi ya kuma maimaita ya ce hajar Allah aljanna tana da tsada, ya ce hajar Allah kuma ita ce ainihin wato aljanna. Kaɗan daga ciki aljannan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a gurare da dama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqa jannata adn, Allah shi ya halicci aljannan sama. Sannan ya ce wa banaha bi yadihi, Allah shi ya gina aljannan nan da hannunsa subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce labinatin min fidda wa labinatin min zahab, bulan da aka gina aljanna da shi, yanzu duk wanda yake da gida a nan gurin, na farko dai kowa ya san gidansa na ƙasa ne, ƙasar ko zalla ko kuma wacce aka yi mata dabara shine siminti da yashi ta zama bulu, shine iyakar ƙololuwar gidan kowa inda a duniya ne, bai wuce ƙasa. Amma aljanna gidan Allah subhanahu wa ta'ala ya gini da hannunsa, sannan kayan ginin bulan zinari ne da kuma azurfa. Sannan waje alam milaqaha almiski, idan aka ɗauko bulan zinari aka ɗauko bulan azurfa, idan za a ɗora ginin abin da ake sawa a matsayin simintin da yake riƙe bulan zinari da bulan azurfa shine almiski. Sannan turba gidan aljanna za'afaran ne. Sannan wa hasba'aha al-lu'lu, yan ƙananan tsakoyin da aka zo aka zuba a aljanna diamond ne, lu'lu'u. Kai ko ka san wannan gida yayi gida kuwa, gida yayi gida kuwa. Yasa Allah madaukakin sarki da ya faɗa a suratul insani ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Kenan in mutum bai yi haƙuri ba, wancan gidan wallahi ba zai shigo ba. Dan haka Allah ya ce wa daniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tadlila wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yasqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma Salsabila. Sannan wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan kana so ka ga ni'ima da mulki da har ta kafa da nuna isa, to ba dai a duniya ba, ka bari sai ka tafi can tukunna. A can za ka nuna isa ka harfe. Shi yasa zaman yan aljanna Allah za ka ji yana faɗan cewa muttaki'ina, kishin gida ciki. Ko a ƙofar gida ka zo ka ga mutum ko yayi kishin gida yayi haka yana ta karkada kafa, don Allah ya da ka san bashi da matsala ne. Ko a ƙofar gida ka ga mutum yayi haka yana ta karkada kafa ya ittikawo, to ka san ba matsala ne. Amma an ka zo ta ka ga mutum kana ta sallama beji, kana ta sallama yayi haka, to ka san akwai matsala, saboda za a nuna isa a can, amma dai ba a nan ba.
Da aka yi wannan shirin, mala'iku suka je suka leƙa, suka ga aljanna, suka ce ka gaskiya fa tuba laki manzil muluk, kin yi daɗi a matsayin gurin zaman masu mulki masu isa. Allah ya ce wa aljanna ta kallami, buɗe baki yi magana. Da aljanna ta buɗe baki za ta yi magana, sai ta ce qad aflaha almu'minuna, masu imani kan sun samu babban rabo. Shi yasa annabi ya ce ala inna sil'atallahi al-ghaliya. To a cikin wannan gidan da za a wannan ginin da aka yi ba, akwai wasu irin mata da za a kawo a saka ciki, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lanasifuha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwalin da matar kawai za ta sa, ba wai ita ba kanta ko kayan jikinta. Kun san mace in ta gama kwaliya takan kawo dan kwali ta daura a kanta. To dan kwalin da matar da ke gidan za ta ɗauka ta sa, annabi ya ce ya fi duniya da abin da ke cikinta. To yanzu gidanka na duniya da matarka ta duniya ba su samu haka kawai ba, sai wancan gidan da wancan matar kake so ka samu haka kawai? Ai ba zai ba. Ala inna sil'atan lahi al-ghali. Dan haka wani malami yake cewa annafsu tabaki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Rai takan yi bakin ciki akan wani abu na duniya idan ba ta samu ba. Kuma mun san cewa zaman dan adam a duniya lafiya, anna salamata fiha, zaman ka lafiya a duniya, to tarku ma fiha, duk abin da zai raba ka da Allah kai kuma ka rabu da shi. Sai ce la dar lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu illa alladhi kana qabla al maut yasniha. Dan adam yana mutuwa yana komawa zuwa ga Allah, ba shi da wani gida da zai zauna sai gidan da ya gina ma kanshi kafin yin. Fa in banaha bi khairin qaba maskanuha wa in banaha bi sharrin qaba ba'duha. Idan ka gina kankareren gida a duniya, kana mutuwa sai ka je ka sanar da kankareren gida, amma baka gina ma kanka komai a duniya ba, kuma ka je ka ce kana jiran ka samu kankareren gida a can. Ai bai yiwa. Kamar yadda a gona baka shuka komai ba, lokacin girbi kuma ka je ka tsaya da fatanya kana so sai ka girba, to me za ka girba? Gona ce, rani ya kamata ka je ka share, ka yi gyara, ka yi shuka, an saukar da ruwa, taki ka bari sai ciyayi, lokacin girbi ya kaga kowa na tafiya gona, kai ma kawai ka ɗauki magirbi ka je gona ka tsaya, baka shuka komai ba a gina, kana tsaye da fatanya kuma kana so sai ka girba wani abu a cikin wannan, me za ka girba? Ba abin da za ka girba a ciki. To da yawan wasu mutane gidajensu na lahira kangaye ne, ba komai a ciki, sun gina duniyar, duniyar ta yi kyau. Yanzu idan mutum ya mutu, idan ka je ta'aziyya ko jana'iza, kana dawowa kai da kanka kake ba da labari, wane ya riga mu gidan gaskiya. Kenan gidan da kake zaune ka san ba gida ba ne nawa na gaskiya, amma ka kima kanka kiyamul laili hadda tana harima, ka yi amfani da gidan da ba na gaskiya ba don ka gina gidan gaskiya, sai ka kasa. Ba wannan ba ne maudu'in. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Adamu ga abin da ke cikin wannan aljanna, wannan kaɗan daga ciki kenan fa. Da haka wayannan matan su ne Allah ya ce wa hurun din, akwai hurun din. Da haka suka ce idan an ce hur, ita ce matar da idan ke baki, bakin ya zama baki sitik, baki wulik, baki fitik, sannan sai ratsin fari sal, fari kal, fari fat ya zo ya ratsa cikin baki sitik, baki wulik, baki fitik, shine wa hurun din. Idan baka gane ba, sai Allah ya ce waɗannan matan ka amsalin lu'lu'il maknun, yadda ka san wani lu'lu'u ne yake koyi sai aka buɗe shi. Damun in yana riƙe aka buɗe shi zaka ga yana sheki, yana ɗaukar ido. To haka matan suke. Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka aikata. Bayan an yi wannan, Allah ya ce wa Annabi Adamu inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Wa waswasa ilayhi shaytan, shaytan ya zo ya dinga sama Annabi Adamu waswasi. Qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi? Yace ya Adamu, bazan nuna maka itaciyar da idan ka ci zaka dawwama aljanna ba, wa mulkin la ya bala, da mulkin da bai zai lalace ba har abada. Na daga cikin abin da ke kashe mutane yanzu komai na dindindin. Duk wani wanda ya ce maka akwai wani abu na dindindin a duniya, ƙarya yake.
Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha la kana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce dawwamar da wani mutum karrama shi ne, mutunta shi ne, da babu wanda ya cancanta a yi wannan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma walakin na tafna bai funa ni'ima, za ta kare kuma ni'imar ta zai kare. Yau da abin da ke cutar mutane ke, mutane sai su shiga harkokin da bai dace ba, wasu sai su shiga harka ta luwaɗi, wasu su shiga harka ta kaza, harka ta kaza, wai din neman wai duniya ta dindindin. Ƙarya ne, babu wani abu da za a samu na dindindin. Wasu wasi ne kawai na shedan, rudu ne kawai na shedan. Wasu wasa ilaihi shaytanu qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla. Haka fa akala min, suna ci daga wannan itaciyar da Allah ya hana. Malamai suka ce saboda tasiri da saƙon Allah yake da shi, suna ci, me ya faru? Fa baddat lahum sawatu, kaya ma ba zai zama a cikin sa. Shi yasa asalin wulakancin da kuke ganin al'ummar musulmi na fama da shi a gurare da yawa, to za ku ga bai faruwa tattare da su sai a lokacin da suka saki Allah sannan kaskanci kuma sai ya biyo ba. Kuma dole ne a lokacin duk da ka bar Allah, Allah ya bar. Wannan ka'ida ne. Yanzu fa cin wannan itaciyar ya safa akwai kaya a jikinsu, amma saboda tasiri na saban Allah kayan ba zai iya zama a jikinsu. Suna ci, me ya faru? Fa badal lahu ma sau'atu, sai ga tsareki ya bayyana. Wa tafiqa, suna cikin rufin asiri, da sai suka tashi yanzu yaksifani alaihi ma min warqil janna, suna tsinko ganye dan su kare tsarkin su. Da kuma ba haka suke ba. Allah ya ce wa asa adamu rabbahu fagawa thumma ishtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Daga wannan lokacin Allah sai ce qala bi minha jami'a, da shi shedan da ya rantsuwa da kai Annabi Adamu da matarka duk ku sako daga aljanna, za ku zo duniya sashen ku yana kin sashi. Amma fa in ma ya atiyannakum minni hudan, in shari'a ta zo daga gurina na turo annabawa, fa man ittaba hudaya, duk wanda ya bi shari'ar da na turo daga gurin Allah ta hanya annabawan da nake aikuwa, fala ya dillu, ba zai bace ba, sannan wala ya shiga kuma ba zai sha wahala ba. In Allah ya turo ɗan saƙo, mutane suka kama saƙon suka riƙe, to ba za su bace ba, sannan ba za su sha wahala ba. Amma Allah yana turo ɗan saƙo, mutane suka ƙi, sai a samu matsala. Shi yasa an yi ittifaki, asalin abin da ke sa ɗan adam ya wahala a doron ƙasa rashin bin dokar Allah. Shi yasa yanzu bacci na wanda yake kiyaye dokar Allah da bacci na wanda yake saba ma Allah, daɗin su ba ma iri ɗaya ba ne. Wanda zai kwanta, ya kwanta ta dama, ya yi azkaru ya kwanta, za ka ga sai shekaru da yawa ko mugun mafarki baya yi. Amma wanda duk in zai je ya kwanta da kiɗa a kunnen shi yake kwanta, kuma yadda ya ga dama haka yake kwanta, an ba sa'a ba kullum sai ya ce maka ya yi mafarki wani dannau ya zo ya danne shi. Ya dannau ba zai danne ka ba, ka zama ƙaramin shaidani, ai dole a turo maka katon shaidan ai. Kuma abin da yake faruwa ke da haka Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce amma wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga dokata, Allah ya turo ya ce ai, ya ce ba zai ba, ya ce a bari, ya ce ba zai bari ba, to fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi sai mun hada shi da rayuwa mai kunci a rayuwarsa ta duniya. Kuma tunda Allah ne ya faɗa, duk wani matsayi da zaka ga mutum ya taka a rayuwa, wallahi matuƙar rayuwar ba ta ɗamfari da bin Allah ba, to ka tabbatar akwai kunci a cikinta. Ko ka gane ko baka gane ba, ko ka san wannan ko baka sani ba, amma shi da yake position din shi kaɗai ya san bala'in da yake ciki, shi kaɗai ya san kuncin da yake ciki. Da yawa daga cikin mutane sun kuskure, sai suka ɗauka cewa wai jin daɗin duniya yana da alaƙa da mallaki abin da ake ce masa wato almadi, abu na ganin ido wanda yake da alaƙa da rayuwa na zaɓi. Wala Allah zai iya baka ababin jaraba in ka ƙi bi shi kuma ya hana ka kwanciyar hankali, kuma yana faruwa da yawa a ciki. Da haka kunci, Allah ya jarrabe ka watakila da mata, Sai ka gama harkokin da za ka kuma matarka ita ce matsala a gidan, ko ba za ka iya rabuwa da ita ba. Dan kunci. Allah ya jarrabe ka da 'ya'ya su zama maka matsala a rayuwa. Baka da wani tunani sai ka gama harkokinka ka dawo gida, 'ya'yanka kuma su zama ma matsala. Dan kunci, amma dai Allah ba zai ƙyale ka ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Haka Allah ya ce mutum yana da rayuwa mai kunci. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, rana alqiyama Allah ya tashe ka ainihin wato makaho. To wannan naftali ne inda Allah ya ce za mu jarraba dan adam. To in mutum yana duniyan nan za a ba shi doka, za a ce masa sai yayi, za a ce masa sai ya bari. Wurin da kake zaune kuma a cikinsa guri ne dama da Allah ya kawo ka dan ya jarrabe ka. Allah ya faɗi wannan a gurare da dama a cikin Qur'ani. Ya ce wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma'i, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya kawo ku duniya ne dan ya jarrabe ku ya ga waye zai aiki mai kyau a cikin ku. Allah ya ce inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, sai ce linabluwahum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarrabe ku ya gani a cikin ku waye zai aiki ainihin wato mai kyau. Wannan duk yana daga cikin nabtalihi. Sannan Allah ya ce faja'alnahu, muka sanya ma dan adam ɗin nan as-sam'u shine sami'an basira, gaji yana ji, sannan ga gani yana gani. Yanzu duk wanda yake gani a cikin mu nan ba zai taba gane cewa gani ni'ima ce daga gurin Allah babba ba, sai wanda Allah ya jarrabe shi da ɗauki ganin koda na sati ɗaya ne aka dawo mai da ganin. Lokacin zai gane ganin da yake a baya ba ƙaramin ni'ima ba ce daga cikin ni'imomin Allah. Duk wanda yake ji yanzu ba zai iya gane cewa jin nan da yake yi ba ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, sai lokacin da aka ɗauke jin tukunna, sannan daga baya a dawo masa da jin. Allah madaukakin sarki ya ce inna hadainahu sabila. Wannan ɗan adam ɗin mun shiryar da shi, mun nuna masa, mun ce ga hanya, in ma shakiran, in ma ya ga dama ya tsaya ya bi Allah, wa in ma kafura, in ya ga dama ya kafirce ma Allah. Wannan ya rage nasa, yana da zaɓi akan wannan. Da haka malamai suka ce Allah da ya ce inna hadaina sabila, mun shiryar da shi hanya. Babban malamin tafsiri Sheikh Muhammad Aminu Shankiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce da yawa daga cikin malamai suna fassara summa sabila yassara, sannan muka hore ma dan adam hanyar zuwa duniya. Sukan fassara shi da a lokacin da ake haifarsa. Idan ka kalli ta inda ɗan adam ya fito daga cikin cikin mahaifiyarsa ta gaban mace, akwai horewa ta Allah. In ba haka ba ɗan adam ba zai iya zuwa wannan hanyar ba. Da haka sai suke fassara shi da summa sabila yassara. Shi kuma da ya zo a tafsiri ya ce ba shi ba ne ma'anin summa sabila yassara. Sannan muka hore ma ɗan adam zuwa duniya. Da haka summa sabila yassara, sannan muka hore wa ɗan adam ainihin wato hanya, ita ce wato wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ce inna hadinahu sabila. Tunda Allah ya nuna maka hanya ya ce ga ta nan, to summa sabila yassara, sannan sai muka sauƙaƙe maka ainihin wato hanya ɗin. Yace Allah ya faɗi wannan a gurare da dama a Qur'ani. Zai ce alam naj'al lahu aynaini, sai ce wa lisanan wa shafatain, sai ce wa hadainahu najdain. Mun shirye da dan adam, mun nuna masa ga tudu guda biyu, ga na alheri ga na shari, wanda ka ga dama sai ka dimfara ka kama. Sannan Allah madaukakin sarki da ya rantsuwa guda bakwai a suratu shamsi ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha. Da ya gama jawabin rantsuwan ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan shine summa sabila yassara. An gore maka hanya ta yadda an nuna maka ga abu mai kyau ga abu mara kyau, kana da zaɓi ko ka ɗauki mai kyan ka yi ko ka ɗauki mara kanki. Shi yasa al'amari na rayuwar duniya yana da sauƙi ga wanda ya fahimce ta.
Duk abin da mutum ya ga dama ya yi a duniya, amma fa ya sani ranar da ya mutu yanzu bai isa yadda ya ga dama ba, sai dai a yi masa yadda aka ga dama. Shikenan bas. To wannan ɗan adam ɗin da yake ci wannan matakin na halitta da Allah ya faɗa, bayan haihuwa, bayan zama a ciki, ya zo duniya ifil, kana jariri a cikin zanin goyo kake zuwa duniya, ana ɗaukaka. Da'af rauni ne daga cikin raunin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Shi yasa zaka ga idan mutum yana da tinkiya ko akuya ko saniya ko raƙuma, a yau idan saniya ta haihu, a yau ɗan zai tashi ya ci gaba da tafiya, saboda shi Allah bai halicce shi akan wancan da'af raunin ba. Amma babu wata mata da ta isa ta haifi ɗa a yau ya tashi ya ci gaba da tafiya yau, ko akwai? Saboda shi ɗan adam Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'af, Allah shi ya halicce ku daga rauni. To wanda aka yi shi da raunin da sanda aka haife shi bai ma iya tashi ya tafiya, amma Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi abu ya miƙe ce ba za a yi ba, ya ce a bari ya miƙe ce ba za a bari ba. Yasa Allah ya riga ya maganin kowane matsiyaci da ya ce inna rabbaka, Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan madakata, yana jiran kowa, kowa sai ya zo ya same shi. To don haka da Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sannan bayan raunin da mutum yake da shi, sannan Allah ya kawo ƙarfi sai ya sa masa. Kana shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18. Lokacin da ka kai shekara 18 ka zama saurayi, ka tashi daga wancan mataki na da'af rauni, yanzu sun maja'ala min ba'd da'afin quwwa. Sannan bayan wancan raunin Allah ya kawo ƙarfi sai ya saka wa mutum. Malamai suka ce babu lokacin da rayuwa take da mugun hatsari a gurin ɗan adam, mace ne shi ko namiji, irin lokacin da yake cikin shekaru na samartaka, shekaru na yarinta. Kuma babu lokacin da mutum yake iya samun alheri na duniya da lahira irin lokacin da yake samartaka. Da haka Abdullahi dan Mas'ud da ya faɗa yake alkhairu kullu fi shabab, alheri gabaki ɗayansa yana cikin samartaka ne a cikin shekarun ɗan adam. Bayan ya faɗi wannan ya karanta faɗin Allah madaukakin sarki da yake magana akan Ashabul Kahfi cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu irin samari ne suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya ƙara musu shiriya. Su lokacin da suke samari ba su ƙarar da rayuwarsu ta hanyar banza ba. Allah ka ji kan malam Lawan Abubakar ya ce din da kaga tsohon banza to asalinsa yaron banza ne. Idan ba ka so ka zama tsohon banza to kana matashi, kar ka zama matashin banza. Amma wallahi kana matashi in ba sa ba ka karar da rayuwarka a inda bai dace ba, to zai wahala kuma nan gaba ka zama tsohon banza ba. Za ku ga ai rayuwa ta yi muni nan gaba a kalle ka ana tsohon banza. Bilisanil hal ko bilisanil maqal. Akwai abin da za a fito a faɗa maka, akwai abin da ishara za a yi ana nuna cewa kai tsohon banza ne. Wa'annan samari lokacin da gari ya lalace aka koma bautar abin da ba Allah ba, idh qamu, lokacin da suka miƙe, faqalu suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, mu ubangijin mu shine wanda ya kage halittar sama da ƙasa daga babu, kuma lan da uwa min dunihi ilaha, babu yadda za a yi mu bauta mu wani Allah tare da Allah. Suka ce laqad qulna idan shatata, in ko muka yi haka to mun kirkiri ƙarya mun jingina zuwa ga Allah. Suka ce ga mutanen mu nan haula'i qaumun ittakhadhu min dunihi alaha laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin wa man ablamu mimman iftara ala allahi al-kadhib. Wa'annan samarin fa saboda kadai sun yi amfani da shekarunsu na samartaka sun bauta ma Allah ta'ala a lokacin da aka neme su za a kashe su. A wannan lokacin da suka tashi suka gudu suka je suka zauna a wannan kogon suna zaune, Allah ya ba da labari akan irin yadda suka zauna a cikin wannan kogon.
Wa tara shamsa idza tala'at tadawaru an kahfihim zata al-yamin. Sai da suka yi shekara 309 suna bacci a wannan kogon, kuma Allah ya tayar da su. Kuma da suka tashi ba sun tashi a tsofaffi ba ne, farfara ta fito baya baya, a'a, suna nan a samarin su. Allah ya ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim zata al-yamin. Idan rana ta fito sai ta karkace daga ɓangaren inda suke. Wa idza gharabat taqriduhum zata shimali wa hum fi fajwatin min ذلك من آيات الله من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا. Idan ka leƙa za ka tsammani cewa a farke suke, ko hum rukud, Allah yake kuma bacci suke. Wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata ash-shimal wa kalbuhum basiqun zira'aihi bil wasi. Ba su ba ma a Qur'ani karen da ya mujawara da su saboda samari ne mutanen kirki, sai da Allah ya ambaci karen a Qur'ani. Yace wa kalbuhum basiqun zira'aihi bil wasi law tala'ata alaihim lawallaita minhum firaran wala mulikta minhum ru'ba. To yanzu idan wasu samari saboda sun yi nagarta, sun yi salaha, Allah ya ambace su a kogo, bai karansu sai da ya ambata. Ta yaya kana cikin wannan al'umma ta manzon Allah ka zama saurayi matashi mutumin kirki, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabar da rayuwarka? Ba zai taɓa yiwa ba. Don haka waɗannan samari da suka shekara 309, haka Allah ya ce wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tisa. Shekara 309 suka yi suna bacci. Ga Annabi Ibrahim, duk gwagwarmayar da ya yi, ya yi ta ne ya buga da waɗannan, ya buga da waɗannan a lokacin da yake matashi, yake saurayi, aka yi ta wannan ɗauki ba daɗin da shi. Yasa da Allah ya tashi wa Annabi Ibrahim sakamako, Allah madaukakin sarki ya ce salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata akan Annabi Ibrahim. Wa tarakna alaihi fil akhirin, muka bari yabo akan shi dangane da mutanen ƙarshe. Duk masu addinin duniya, masu addinin sama, babu wanda suke zagin Annabi Ibrahim. Kowa yana jingina kanshi cewa Annabi Ibrahim shi nashi ne, nashi ne, nashi ne, nashi ne. Saboda ya yi amfani da samartakar shi a lokacin da yake saurayi ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da yau yana daga cikin babban bala'i da musifa wanda kullum aka ce idan kana so ka kalli aƙibar al'umma za ta yi ƙarshe mai kyau ko mara kyau, to ka dinga kallon samarinta. Idan aka zo harkar addini kaga samari ne su ne ‘yan gaba-gaba, to za ka ga al'umma to tana da makoma mai kyau. Al'umma za ta yi wato ƙarko, za ta yi ainihin wato makoma mai kyau. Imamu Shafi'i yana faɗa yana cewa man fata hutta alima waqta shababi, wanda koyan karatu ya kubuce masa a lokacin sa na samartaka bai ba. Mutum yana shekara 18 ya kai shekara 40 bai san komai na addini ba. Ya ce to da ka gan shi yana tafiya kai mai kabbara guda huɗu. Matacce ne yake mutuwa, abin da ya rage kawai ya ji abin ne shi. Matacce ne kawai ke tafiya, abin da ya rage kawai a ji abin ne shi. Shi kenan. To sanin haka ne yasa Yahudawa suka karfa tarkuna daban-daban akan samari a kowane lungu da kusurwa da kowane sako wajen sai an lalata su. Saboda duk wanda ya kuskure aka lalata rayuwarsu daga shekara 18 zuwa shekara 40, to an lalata lokaci mafi tsada a cikin rayuwar shi. Da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka ba ta gudunmawa mafi yawa za ka ga samari ne da jini a jika. Ɗaya daga cikin samari shine Mus'abu ɗan Umairu. Mus'abu ɗan Umairu lokacin da ya taso a garin Makka, saboda ɗan hajiya ne, duk wani saurayi alfahari yake da nuna isa a ce majalisar da Mus'ab yake zama nan ne inda yake zama. Dan duk wani abu da ka sani kuɗi yana mallaka a duniya wanda ake ma ɗan adam, babu wanda mamarsa ba ta. Amma da annabi ya zo da addini, Mus'ab ya shiga, sai suka ja layi da shi da mama. Duk abin da take mai tabina ka kusan za ka tausaya wa mutumin da ya taso a babban gida, ya fi ƙarfin abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai sa, Da abin da zai zauna da abin da zai kashe, daga baya abin ya dawo shi kuma ya fi ƙarfin shi. Ta zo ta sa masa takunkumi isar kare tattalin arziki. Lokacin da garin Makka sai ɗumi aka ƙi karɓan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya tura musulmi Habasha sun dawo, mutanen da suka taso daga garin Madina suka zo aikin hajji irin nasu na jahiliya, annabi ya zo yana wa zai karɓi saƙon Allah, yana da'awa, aka samu mutum 10 sun musulunta a cikin mutanen Madina. Bayan sun koma garinsu, annabi ya tashi Mus'ab dan Umair ya ce tashi ka je garin can ka zauna ka karantar da su. Mus'ab ya tashi ya bar garin Makka ya je Madina, bai san kowa ba. Mutanen da ya je dan ya karantar da su addini, da rigima za ta tashi ba za su iya kare kansu ba, ballantana shi ba ko da ya zo a kare shi. Haka ya zauna, kafin shekara ta zagayo sai gashi ya dawo wa da annabi tsakanin maza da mata wanda suka musulunta kusan mutum 100. Gashi an zo yaƙin Uhud, Mus'ab ya mutu, ya yi shahada, yaƙi ne biyu a musulunci. An zo likkafanin da za a rufe Mus'ab babu. Idan an rufe kafa shi sai kan ya bayyana, in an rufe kan sai kafar ta bayyana. Annabi ya kalle shi ya ce a rufe wajen kan da likafani, wajen kafar a sa ciyayi a rufe shi haka. Shi yasa daga cikin sahabbai suka ce muna ganin wannan ayat da Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Kun ga wa'annan samarin, dan haka wa'annan mutum kusan 100 da Mus'ab ya zo da su, su ne aka zo aka yi Aqaba saniya. Suka ce wa annabi ya bar garin Makka ya do Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai annabi ya isar da saƙon Allah. Annabi ya bar garin Makka ya koma Madina. Ƙarƙashin wannan saurayi Mus'ab bin Umair shine asalin kafuwar daular musulunci ta farko a duniya, ita ce Madina. Ƙarƙashin wannan karantawar ne. Amma yanzu mun samu kanmu cikin wani yanayi da wani bala'i da guguwa ta rayuwa take ɗiba, sai kaɗan daga cikin samari da Allah ta'ala ya sa musu hankali da hankalta da sanin inda aka fito da sanin inda za a ci. Shi saurayi dama bai san maslaha kanshi ba, duk wani abu na rashin kan gado da rashin sanin ya kamata za ka ga samari ake zuwa a ɗiba a je a saka ciki. Shi yasa Yahudawa da suka gane haka, yanzu yau duk wata kulab ta wasa a duniya da ake, wanda wasanni yanzu Allah kaɗai ya san adadinsu da aka kirkiro a duniya. In kana kallon tashoshi na sport, wani wasan ma ka rasa sanin ma mai amfaninsa. To kai musulmi kana da bambanci da wanda ba musulmi ba. Shi bature ya gina gari, ya gina titina, ya gina kamfaninka, idan ya je aiki ya taso tun da ba shi da addini, babu wani abu da zai ɗebe mai kewa. Yaron shi ba islamiyya yake zuwa ba, yaron ka ne yake zuwa islamiyya. Da haka yaron shi in ya je makaranta ya dawo, sai dai a mai wani swimming pool da ɗaki ɗaya na kayan wasa da kifin roba, ya shiga ya ta wasa. Sai kuma yaron ka dole ya tafi islamiyya, dan ba duniyar kaɗai ce manufarka ba, akwai lahira. Su kuma Allah ya fi ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya, duk wani abu na rayuwar duniya sun sani, amma fa in ka zo maganar lahira zero ce, ba abin da ya dame su da ita, kai ka santa. To ya gina titi, ya gina gari, ya gina kamfanin nuka, ruwan sha ba matsala ba ne, titin da zai hau ba matsala ba ne, wuta ba matsala ba ne, waye waye. Da haka in ya je aiki ya dawo, yanzu ba abin da zai kwantar mai da hankali sai dai tafi gurin wasa. Ya je gurin wasa ya zauna a can, ai wannan wasan kalar a gama, ai wannan wasan kalar a gama. Gari in ya waye ba sallar asuba zai ba, ba ruwan shi da maganar zikiri, kawai yana tashi wanke idan shi zai yi, in yana buƙata je wanka ya sa kayan shi kawai ya buga ya gaba, shikenan bas ya gama iya abin da zai yi. To Yahudawa da suka gana haka, sai aka zo aka kirkiri kulab kulab na wasanni a duniya daban-daban, sai aka zo aka shagaltar da mutane da su. Da haka suka ce ku kalla da kyau ku gani, ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila yanzu a cikin wasannin da ake a duniya, da ƙyar ka ji an ce maka an zo wani ɗan Amerika na ɗaya a ciki.
Ba haka ba ne? Ba ana yin ƙwallo ba? Ana yin World Cup. A wace shekara da wace shekara ka taɓa ji a duniya an yi World Cup America ta zo na ɗaya? Wannan ƙwallon da abin arziki cewa ya kamata ta fi kowa ƙwarewa a kai. Ba ga Isra'ila ba, tunda ake harkan wasa irin wannan a duniya, da wace shekara da wace shekara kada an ce maka an zo wasa Isra'ila ita ce na ɗaya? Amma yau abin da ya shafi harkar ƙarfin makami da ƙarfin kaza da harkar yadda za a yi noma da kaza da kaza, ana lissafa waɗannan ƙasashen ko ba a sa su? Ana sa su. Da sai wasu ƙasashe sai suka karɓa, sai suka zo suka ba abin muhimmancin fiye da yadda ba ka ba. Yiwu al'umman musulmi ta ɓangaren maza samari ba mu da babban bala'i da babban masifa irin ƙwallo. Irin ƙwallo. Kaga mutum ya ƙi neman sana'a, wai yana ƙwallo ne, wai yana jiran zai haye zai tafi Turai. In kana da yarinya ya je ya mummurta gashin su irin wai sunan wani gyaran gashi da gashi ta ci kuɗi. Ya zo yana fira da ita kullum, wai ta jira shi har sai ya tsallake ya tafi kulab, ya je samu kulab a Turai, ya yi kuɗi ya dawo sannan ya aure ta. Wannan shine tsammanin mara baka malam ya ki noma saboda jiran zakka. Haka ake ƙwallo ta zama bala'i, ta zama musiba. Duk dan ƙwallo sai ka same shi da jarafar bala'in musu. Za a je a kalli ƙwallo ta awa 2, a zo ana awa 5 ana musu. Tsakanin Messi tsinanne da wane ne tsinanne, tsakanin Barcelona tsinanniya da Manchester tsinanniya da Bayern Munich tsinanniya da wai, haka za a zo a yi ta musu. Hatta kai yanzu cikin samarinmu da yawa masu zuwa kallon ƙwallo, akwai wanda wallahi in ka tare shi ka ce yana kana so ya faɗi al'asharatu al-mubashsharuna bil janna lokaci ɗaya ga 10,000 ya ci ta kowanne ɗaya 10,000, 1,000, wallahi za ka ga 10,000 ba ta ci ba. Amma in ka ce to ya lissafo maka wanda suka bi tsada a duniya a yanzu a cikin yan ƙwallo, in ya fara lissafowa da wani tsinan ne da wani tsinan ne da wani, sai kai mamaki wallahi. Akwai wanda ma farallan alwala aka ce ya faɗa ya jero su, duk kowane farallan alwala guda ɗaya 1,000, ya ci 7,000, wallahi dubu kaɗin ba ta ci ba. To yanzu kana musulmi a ce baka san farallan alwala ba. Kai dan Allah idan aka baka takarda da biyu aka ce kai makin wannan mutumin wuce ya kamata a sashi ko aljanna, ina zaka ce? Kai yanzu da kanka mutum ne musulmi yana sallah da sunan bauta ma Allah, amma bai ma san farallan alwala ko guda nawa ba ne. Sai aka ce gashi kai sanin ina ya kamata a sashi, ina zaka sashi? To marhala ta shababiyya ta samartaka, wannan yana daga cikin marahil da suke da hatsari. Da haka yanzu idan ka je gidan kallon ƙwallo, a duk inda ake taruwa za ka ga kaso 10 daga cikinsu, kaso 9.5 za ka ga samari. Haka ne ko ba ka ba ne? Haka ne. Da haka in an ci ƙwallo su suke da ƙarfin yin ihu, duk gari sai ya ɗauka ego, duk gari sai ya ɗauka. To wallahi kar mutum ya bari rayuwarsa ta ƙare a haka. Wani ya je gidan kallon ƙwallo ya sa tirikwatan shi ya taso, ya ji ya ɗauki yafis ya sa a kunnen shi, ya taso yana ta jin kiɗa, ga shi daga gidan kallon ƙwallo yake. Ya zo zai tsallaka titi, ga tiba tana zuwa, mutane na ihu kai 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 kai, ina bai ji ba. Wala aka ta zo ta yi awon gaba da shi, sai da aka ɗaɗɗauko faɗinsa nan ɓangare kaza nan ɓangare kaza, sannan aka haɗa shi. Ya fito daga gidan kallon wa ƙwallo, sannan ya fito bayan ya abu na ƙarshe da ya ƙare a kansa shine kallon ƙwallo, sannan abu na ƙarshe da yake saurara a duniya shine kiɗa. A haka yi duniya. To ire-iren wannan yana nan. Ƙwallo ta haddasa bala'i na rikici tsakanin musulmi da musulmi. Ba haka ba ne? Akwai inda har kisan kai an yi.
Musulmi ya ɗauki makami ya burma musulmi saboda suna da bambanci na ra'ayi wajen abin da ya shafi ƙwallo. Akwai inda har azumi ake yi idan za a yi mas da wata kulub da wata kulub, wai sai su yi azumi, sai su yi addu'a wai akan Allah ya taimaki wa kulub ɗin da suke so. Akwai inda har walima suke yi, za a tara kuɗi a siyo sa ko a siyo rago sai a yi walima don kulub ɗin da suke so ta ci wa ta ci ƙwallo. Wannan yana daga cikin bala'in da ake fama da shi. Musiba. Akwai inda har saki an yi saboda ƙwallon nan. Wata mijinta yana son wani kulub, aka ci kulub ɗin. Ta kunna shi ya sake ta, ta taho gida, aka yi rashin sa'a ashe da baban da mijin kulub ɗin su da. Me ya faru? Ta cika ki kuma ya zaki haka? Ya za a ci ana cin mu kuma ki ƙara mana haushi. Saboda ƙwallo. To wannan yana daga cikin bala'in da ake fama da shi a wannan ainihin wato zamanin. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu, ya tsare mu dan tsarkin sunayensa. Don haka ai hankali bayan abin da ya shafi harka ta ƙwallo da matsalolin da take da shi da illolin da take haifarwa, wanda muna ganin zarafin cutarwan a fili da makamantansu, wanda inda yau a cikin 'yan shekara 80 ne ke ƙwallon nan da na an daina ta a duniya. Amma za ku ga daga 'yan shekara 18 zuwa 'yan shekara nawa? 40, abinda suke yi kenan. Kuma in dai ko da ƙarfin akwai shekarun da in ya ja ko ka iya dole ka hakura ka bata, dan babu wata kulab da za ta ci gaba da yi da kai lokacin ba ta ainihin wato buƙatar ka, tana buƙatar ainihin wato matashi ne, tana buƙatar matashi ne a wannan lokacin, ba kai take buƙata ba. Don haka yake da matuƙar muhimmanci. Yana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yake cewa abubuwa guda uku za a ajiye su ranar da babu wata inuwa ko ta Allah guda bakwai, ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sab'atun yuzilluhum Allah ta'ala fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Daga cikin nau'in mutane guda bakwai akwai shabun na sha'afi ibadatillahi subhanahu wa ta'ala, saurayi matashin da ya taso tun yana da shekarunsa na yaranta yake riƙe da addinin Allah har ya mutu ya koma ga Allah a haka. Ranar da Allah ya rushe kowace inuwa a duniya, dan abu guda uku malamai suka ce suna da sauƙin samu a rayuwar ɗan adam, amma da zarar rayuwar ta yanki sun fi komai wahala samu a lahira. Abu na farko akwai almawu, ruwa. A duk abin da ɗan adam yake ta'amuli da shi a kowace ƙasa a duniya babu abin da ya kai ruwa sauƙi. Amma a lahira babu inda za ka ga ruwa in ba aljanna ba a taukin kausara. Abu na biyu akwai at-tariqu, hanya. Yanzu wani hanyar da ya biyo ya zo nan, in an tashi ba ita zai biyo, wata hanya zai. Amma a lahira hanyoyi guda biyu ne rak, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko dai hanyar zuwa wuta ko hanyar aljanna. Babu wani wanda zaka gan shi a lahira yana wai dan iskar lahira ne bai san inda zashi ba, a ƙarya ne. Ko ka ga mutum a hanya za shi wuta, ko ka ga wani a hanya za shi aljanna. Da haka Allah ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawli wa huɗu ila siratal hamid. Sannan abu na uku akwai azzillu, inuwa. Inda nan masallacin da muke zaune akwai inuwa, ko rana ake ciki ba ma cikin ta. Amma a ranar alkiyama babu inda za ka ga inuwa in ba ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka matashi saurayi wanda ya ƙarar da rayuwarsa yana saurayi a lokacin da mutane suka saki Allah suke ganin ba shekaru ba ne na bin addini, shekaru ne na holewa. Ta wannan lokacin sai a ɗauko shi a je a ajiye shi a inuwan al'arshi yana zaune, duk rigingimin da za a yana kallo. Wannan ya shaƙo wannan, wannan ya shaƙo wannan, an rintumo an taho gaban Allah. Wannan ranar da za a shiga ciki shi ba ruwan shi, yana zaune yana kallon mutane, yana zaune yana kallon mutane. To don haka Yana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an umrihi fima aflahu. Da ni da kai, duk wanda ya je gaban Allah ya tsaya, babu wanda zai matsa nan da can. Za a tambayi mutum akan rayuwarsa ya aka yi ta ƙari. Sannan za a tambayi mutum an shababi, sanda kuke sawari, kuke matasa da jini a jikinku, a ina samartakar ta ƙare? Wallahi sai an tambayi mutum. Idan fafutukar ka harkar addini sai ka fito daga nan ka tsallaka can, ka shiga can, ka shiga can, a haka rayuwar ta ƙare, shikenan. Idan ko a'a, ko fafutuka kai ne daga wancan kulab ɗin zuwa wancan kulab ɗin, daga can tsallaken zuwa can tsallaken, duka akan banna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya zama dole kai ma Allah bayanin yadda aka yi samartaka ka ta ƙare a cikin waɗannan ainihin wato shekarun. Shine wa an shababihi fi ma ablahu, sai an tambaye mutum akan samartakarsa ya aka yi ta ainihin wato ƙare. Wannan yana daga ciki. Da haka nake kira zuwa ga ainihin wato wanda Allah madaukakin sarki ya sa matashi ne, akwai jini a jikinsa, to kada ya kuskure ya salwantar da duk wani lokaci nashi akan inda bai dace ba. Bonus da kuke ji ana bayarwa, da fensho da gwamnati ke bayarwa, da garatuci da ake bayarwa, wanda Turawa suke yi, sun koya daga addinin Musulunci. Allah madaukakin sarki ne ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun sifa. A rayuwar ɗan adam babu lokacin da yake zama cikin mafi kyawun sifa irin lokacin da yake cikin shekaru na samartaka. Yanzu idan aka kawo kaya masu tsada da hula da komai, aka samu matashi mai shekara 25, 30 ya sa kayan, aka nemo tsoho mai shekara 80 ya sa kayan, za ka ga sai ta nuna. Wannan za ka ga yadda kayan suka mai kyau ya bambanta da yadda wancan suka mai kyau. Saboda fi a hasani taqwim, saboda a lokacin yana cikin mafi kyawun sifa. To daga baya me zai faru? Allah ya ce summa radadnahu asfala safilin, sannan mai da shi kaskantacce. Idan ba sa'a ba, rayuwar da kai ka faro sai ka koma mata. Sanda ka taso kana ɗan ƙanƙarami, ɗan mitsitsi, kana rarrafe, komai baka iya yi ma ake. Za ka yi kashi a zaune a wanke, kai fitsari a zaune a yi maka, kai menene a yi maka. To nan gaba sai ka ga rayuwar da ka baro ka koma mata. Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghayr mamnun. Banda wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, to su suna da ladar da ba zai yanke ba. Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya ce wanda suka taso tun suna samari suke riƙe da addini. Da haka yanzu a nan gurin duk wani tsoho da kuka sani, a iya sanin ku da shi, tun da kuka san shi ba ku san shi akan wani abu ba sai akan harkar addini da ƙarfinsa har girma ya zo ya same shi. To duk abin da kake yi da ƙarfinka, girma ya zo ya same ka na alheri ba ka iya yi, ko kana zaune ba ka yi aikin ba, Allah ya ci gaba da baka lada. Inda shine falahum ajrun ghairu mamnun. Haka duk abin da kake na saban Allah, girma ya zo maka, abin da ya sa ka kasa saban Allah saboda ba ƙarfin ne yasa baka iya, wallahi ko kana zaune baka yi zunubin ba, sai Allah ya ruba maka zunubi, sai Allah ya rubuta maka zunubi. Wannan yana daga cikin illa da matsala na mutum ya taso ya ƙarar da rayuwar shi akan abin da bai ainihin wato dace ba. Daga ƙarshe, yana daga cikin guguwa da matsala wanda in lokaci ya bayar za mu yi ishara da tambihi akan wannan, wanda iyaye ne ya kamata su tsoron Allah su sa ido akan ƴaƴan da suka haifa. Da yawa daga cikin iyaye, saboda maganganun da malamai suke yi kullum haƙƙin iyaye akan ƴaƴa. Idan malamai suka yi karatu guda 10, to zan iya ce maka 9.5 da ɗigo 9.5 kullum suna maganan haƙƙin iyaye akan ƴaƴa ne, ba sa maganan haƙƙin ƴaƴa akan iyaye. Kuma idan da ɗa da uba aka tsaya gaban Allah, kafin Allah ya tambayi ɗa akan haƙƙin ubansa, sai Allah ya fara tambayar uban akan haƙƙin ɗan da ya haifa. Da haka wasu matsaloli da ake fama da su na lalacewar tarbiyya, To masuliyar tana kan iyaye, su Allah zai fara tambaya. Wani abin tsoro yanzu yana faruwa, akwai wanda ya ce mana yanzu idan ka ga matashi saurayi yana hidima ta kuɗi, kuma ka rasa gane daga ina yake samo kuɗi, ko hidimar kuɗin da ta fi ƙarfin harkar da yake ta rayuwa, to akwai alama ta tambaya a kan shi. Yana daga cikin bala'in da Allah madaukakin sarki ya jarrabi samari da dama da shi a wannan zamanin shine harka ta luwaɗi. Namiji ya nemi namiji. Akwai wani abu da ya faru wanda wannan ya bayar zuwa ga yanzu hatta 'yan mata kyawawa an mayar da su sun zama tarko na kamo samarin da za a yi luwaɗi da su. Wasu gayu sun ɗauki motar su sun tafi fati. Da suka tafi fati can suka ga wata yarinya doguwa fara kyakkyawa. Kun san yana daga cikin musibar mutane yanzu. Aka ce baba ga wata nan fa, aka tsaya waye zai je approaching ɗinta. Wannan ya ce ai ba wanda zai iya, ɗaya daga cikin su ya shahada ya tafi. Kuma yana zuwa ya je approaching ɗin da ta assistant ta karɓe shi, su ma abin ya ba su mamaki. To sun je da mota, motar da suka je da ita, ita motar da ta je da ita ta yi kuɗin motar ta yayi goma, yayi goman nan, kuma ga ta mace. Shikenan suka kulla alaka, ita za ta zo ta ɗauke shi har gida su fita harka. Shi yana namiji, shi ya kamata ya fito da kuɗi a kashe, ita take fito da kuɗi a kashe. Taimai wannan, taimai wannan, sai da suka yi sati iyaka suna ɗan zazzagaye gari. Daga ƙarshe ta ce akwai wata kwangila da aka bata a Abuja, saboda haka tana so ya raka ta idan kwangilan ya yi kilikin, tunda yadda ta ce mai kuɗin ya kai miliyan 300 da wani abu, za ta ba shi ko wajen miliyan 25 ne. To ka san mutane da kuɗi yanzu, kana ganin wasu kamar suna da hankali a cikin riga, amma sai matsalar kuɗi ta taso za ka gane ba su da hankali, ba masu hankali ba ne. Wannan labari bayani zai zo in an jima. Ta ɗauke shi suka taba Abuja. Ya ga an kama hotel mai tsada, hotel ɗin ita ta bi ta abin nan. To ya ce shi dai abin da kawai zai iya tunawa bayan da suka riga suka ainihin wato shiga ɗakin, a wannan lokacin kayan da ke jikinta ta cire, ta ɗauki tawul ta saka za ta shiga bayi, an kawo masa jus mai sanyi ya ɗan kora. To shi ya kora jus yana jiran ta fito daga bayi, yana ganin ayan da kawai kada aina ake samar ƴaƴan itace sun nuna, da ta fito daga bayi kawai harkoki za a yi. Ashe bai sani ba wannan jusin da ya sha sha bala'i. Kawai ya ce farkawa ya kawai sai ya ji kamar duwawun shi ba a jikin shi ba. Wannan jusin da ya sha kozin ne aka sa a ciki wanda zai sa shi bacci. Ya farka a lokacin da ya farfado kawai ya ci ya ji duwawun shi ba a jikin shi yake ba, an cika duwawun shi face-face da mani, bai san ko mutum da suka amfani da shi ba. Aka ajiye masa 50,000 aka yi gaba cewa wannan ya je ya ɗanyo wasu harkoki da su ya nema da. Da aka zo abin da likitoci suka ce, yanzu wannan illar da aka yi masa miliyan 10 ba za ta gyara masa duburarsa ba. Miliyan 10. Da aka sai samari a yi a hankali. Da haka wajibi ne akan iyaye su sa ido akan ƴaƴansu akan wannan bala'i. Kwanaki na ga wani hoto a Libya, wani bidiyo, abin da ya faru kenan, gidan sama ne mai hawa uku. Wallahi inda da gwamnati ta gaske wacce take kula da addini, duk wanda muka kama shi yana luwaɗi, to daga wannan gidan sama mai hawa uku za mu ɗaure shi masako shi a ƙasa. Allah madaukakin sarki ya faɗa a gurare da dama a cikin Qur'ani, walutan idh qala liqaumihi, lokacin da annabi Lut ya ce wa mutanansa, innakum lata'atuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Kuna yin wata irin alfasha Shine namiji ya danne namiji. Wannan aiki ne duk duniya ba a taɓa samun wata al'umma ta ba in ba ku ba. A innakum lata'tuna ar-rijala shahawatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhaluna, a cikin suratul Naml. A innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Kuna zuwa namiji ya nemi ainihin wato namiji. Shine Allah ya ce kadzabat qaumi Lutin al-mursalina, ko kadzabat qaumi, wato mutanen Annabi Nuhu, kadzabat qaumi Lutin bin nuzur. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata da gargaɗin da Allah madaukakin sarki ya musu. Da bala'i ya tashi zuwa, Allah ya ce inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut najjinahum bi sahar ni'matan min indina kadhalika najzi man shaka. Muka turo musu ainihin wato muka yi musu bala'in da za mu musu. Lokacin da mala'iku suka je gurin Annabi Ibrahim, bayan sun gama magana da shi ya gane mala'iku ne. Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-raw, lokacin da tsoro ya kyala Annabi Ibrahim, waja'atul bushra, sai bushara ta zo masa cewa zai haifi da Annabi Ishaq. Annabi Ishaq din zai girma zai haifi da wato Annabi Yaqub. Waja'atul bushra yujadiluna fi qaumi, sai gashi yana jayayya, yana tattaunawa da mutanenmu akan mutanen ainihin wato Annabi Lut. Allah ya ce ya Ibrahim a'rid an hada, wannan mutanen da kake tattauna akan su ka rabu da su ka ƙyale su, innahu qad ja'a amru rabbi wa innahum atihim ghayru mardud. Al'amarin Ubangijinka ya riga, ka kauda kai ka ƙyale su, azaba sai ta zo masa, azabar da babu wanda ya sai da ita. Allah madaukakin sarki yana ba da labarin irin yadda garin ya lalace. Ko baki aka ji Annabi Lutu yayi, kawai sai labarin ya shiga cikin gari ta ai an yi wasu sababbin baki. Saboda za su tare hanya, in ka zo wucewa a kama ka a yi maka luwaɗi da ƙarfin tsiya, haka ake. Wanda yana daga cikin dabbanci da Amerika take ƙoƙarin yaɗawa. Sai sha Robert Mugabe, kuma ko yanzu ba ku manta ba, can kwanaki da janar ya je, ai yana daga cikin abin da suka tallata maganar auren jinsi. Akwai ƙasar da ta sa hannu akan wannan abin. A satin da ta sa hannu akan ta yadda a auren jinsi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka girgiza ƙasa, a nan take mutum 10,000 suka mutu saboda bala'in wannan abu. Saboda haka duk al'ummar da ake yin wannan a cikinta, to ba zara ido za ku yi ba. Dan bala'i in ya tashi zuwa ba ruwan shi ya ce ai wane ne wane ne ba. Sai in an je lahira dai a bambance. Mutum 10,000 suka mutu. Sai ga yadda in za ka aure za ka zo ka kama ɗaki ka gyaggyara ka gyaggyara. Kana makotaka da mutum sai ga kawai ya zo ya kama ɗaki yana gyare-gyare. Sai ka ce a wani lafiya ko sai ce maka eh lafiya lau zai aure ni. Kana jiran ka ga an kawo amarya, sai ka ga an kawo na garjejen ƙasa. Ko ita ce mata, tunda gwamnati ta yi doka ta yadda cewa namiji yana da ikon ya auruwa ya auro namiji. Shi yasa da aka matsa ma Robert Mugabe cewa ya sa hannu akan wannan auren jinsi, ai abin da ya faɗa Barack Obama kenan. Yace ya yadda zai yi, amma kai ka yadda in fara auren ka tukunna. Idan na aure ka, in na dawo ƙasar mu, tunda ka san dama an ce da na gaba ake auren su. Ko dai kai ka aure ni ko ni in aure ka. Kaga idan na dawo ƙasata, tunda mutane na sun ga na yi to kuwa ma zai. Abin da suka ce mai cewa suka yana da tabuwar hankali. Abin da suka ce ke. To ka'ida ce ce Yahudu fasadi da saban Allah suke so kai a yada a doron ƙasa. A Sheikh Aminu Shinqiti mai littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ƙwararren malami ne gurin tafsiri, abokin Malam Abubakar Gumi ne, mutumin Mauritaniya, ya riga Malam Abubakar Gumi rasuwa da wani shekara 20. Ya zo yana tafsirin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha a cikin suratul A'raf. An kira sallan magriba, an ja ayarin zai fassara, har aka yi sallar isha'i yana kuka ya kasa fassara ayar. Saboda yana mamaki ta yaya Allah zai ce kar a ɓata ƙasa bayan ya gyara ta wasu su ɓata ta. Ta yaya Allah zai ce kar a ɓata ƙasa bayan ya gyara ta, sannan wasu su zo banda ɓanna a doron ƙasa su kuma ba abin da suke so su yi. Allah ya ce waja'ahu qaumuhu, mutanen Annabi Lut suka ji labari, mutanensa suka zo yuhraquna ilayhi, suna gaugawa. Wa min qablu, kafin wannan lokacin Allah ya ce kanu ya amaluna sayyi'a, suna aikata mugun aiki, mummunan aiki. Duk ko aikin da Allah ya kalla ya ce masa mummuna, ka san yayi muni ba.
Wa Lutan atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Allah ya ce aikin da take da ne. Wa min qablu kanu ya'maluna sayya. Kafin wannan lokacin suna aikata mummunan aiki, shine namiji danne namiji. Annabi Lutu ya ce masa qala ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibanati hunna athaharu lakum. Wayannan ga ƴaƴana mata nan, ga ƴaƴa mata nan, ku neme su ku aure su, ku ji tsoron Allah, su ne suka ba tsarki. Hunna athaharu lakum fattaqullah, ku ji tsoron Allah, kada ku kunyata na a cikin baki na. Alaysa minkum rajulun rashid, inda cikin ku ba wani mutum da zai ma Allah, ba wani mutum mai hankali a cikin ku. Yana wannan bayanin suka ce qalu ya Lutu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi. Ka san mu fa matsalar mu ba ma ban buƙatar ƴaƴa mata ba. Wa innaka la ta'lamu, ka gane abin da muke nufi. Wa ta san ba ƴaƴa mata ba ne matsalar mu, ba mu da buƙatar su. Yanzu ko a karuwai, idan ka ji ana rikici da karuwa da karuwa ta ce ma ɗaya ke tuɗin wan ake miki, shine karuwar da ake saduwa da ita ta gaba da baya. Matar ka ma ta aure idan ka sadu da ita ta baya, annabi cewa yi Allah ya tsine mu duk wanda ya sadu da matar shi ta baya. Haka annabi ya ce. To idan matarka ta aure saduwa da ita ta dubura, annabi ya tsine maka albarka, ya kuma ka zo ka samu namiji. Shi yasa ya ce man wajadtumuhu ya amalu amala qaumi Lut. Duk wanda kuka same shi yana aiki irin na mutanen annabi Lut, annabi ya ce faqtulul fa'ila wal maf'ul bi, ku kashe wanda yayin da wanda aka yi da shi, duk ku kashe su. Idan ana buƙatar a tsarkake al'umma. Yasa luwaɗi da kuke ganin sa yaɗuwarsa cikin al'umma ba ƙaramar fitina ba ce, ba ƙaramin bala'i ba ne. Yace alaysa minkum, ba wani cikin ku mai hankali shirye wanda yake ma Allah. Abin ya damu annabi Lutu eh da baki ma ba dama yi fa. Yace law anna li bikum quwwatan, da a ce ina da ƙarfi, aw awi ila rukunin shadid, ko ina da wata jama'a da zan iya haɗa kai da su in yaƙe ku, ya ce wallahi da na yi akan wannan fannar da kuke. Lokacin da mala'iku suka ga hankalin annabi Lutu ya tashi yana neman agaji, qalu sai suka ce masa ya Lutu inna rusul rabbika. Ya Lutu, mu fa da kake gani fa a sura ta mutane ba mutane ba ne, manzanni ne daga gurin Allah. Lan yasulu ilayka, kuma babu wanda ya ce kawo ya zo ya taba ka. Da haka mu yanzu abin da muka ya ce maka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka ɗibi jama'arka a wani yankin dare ku fita. Wala yaltafi minkum ahadun illa imra'atan innaha musibuha ma asaba. Kada wanda yayi wai in kuka fita sai matarka. Domin wannan aikin da ake na saban Allah tana da goyon baya, kuma duk bala'in da ya samu mutanen shi ma sai ya same ta. Haka shi Allah ba ruwan wai da kana da alaka da wani, a'a ba abin da ya dame shi. Da haka annabi ya ce duk wanda nasabarsa wato dan aikinsa na kware bai daga shi ya kai shi gaba ba, dangantaka kawai kana da alaka da wani ba abin da zai maka amfani. Matar annabi ce amma da take ban Allah, Allah ya ce ba ruwan shi, illa mar'atak innaha musibuha ma asaba. Shi annabi Lut ya ga to ai ma asaba ta yi, inna maw'idakum as-subuh. Allah ya ce lokacin da za mu hallaka su lokacin asuba. Yace ina ai kawai yanzu yanzu malaiku suka ce kai haƙuri, alaysa subuhu bi qari, ai asuba ta kusa, kai haƙuri. Allah ya ce walamma jaa amruna, lokacin da umarnin mu ya zo, Allah ya ce ja'alna aliha safila, sai aka turo mala'ika ya yanko ƙasar garin tun daga ƙasa ta bakwai, ya kicciɓo ta, ya yi sama da ita sai da suka fara jiyo tasbihin mala'iku, sannan aka kifar da ita. Ja'alna aliha safila, sannan kafin a kifar da ita Allah ya ce wa amtarna alaiha hijaratin min sijilin mamdud, sai da aka yi ruwan wasu duwatsu daga sama yadda ka san a saki bom a kansu, kuma daga gurin Allah sannan aka saki bom din. Sannan faja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratin min sijilin mamdud. Allah ya ce musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin bibayt. Sannan aka kifar da garin. Yana nan a Jordan. Allah ya ƙyale garin dan ya zama wa mutane wa'azi. Shi yasa wannan gurin da Allah ya mu wannan bala'i, babu wani abu na halitta da yake gitta ta gurin hanyar. Jirgin sama bai sai ba, tsuntsu bai bi, komai bai bi, saboda bala'in wa'annan mutane. Sannan a dinga samu cikin irin wannan al'umma a ce wasu na irin wannan aiki na alfasha.
Namiji ya danne ainihin wato namiji. Shine Allah ya ce kaddabat qawmi Lutin bin nuzur. Inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lutin najjaynahum bi sahab ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar. Allah ya ce wa laqad anzarhum badashatana fatamaru bin nuzur wa laqad rawaduhu an dayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adabi wa nuzur. Shine wa laqad sabbahum bukratun adabun mustaqim. Allah ya ce fadhuqu adabi wa nuzur wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Saboda bala'i da masifa ta ainihin wato luwaɗi da ake take da ainihin wato shi. Don haka mu musulmi muna da tsari, muna da addini. A duk lokacin da ko kake da tsari da addini, to ka tsaya kan tsarinka da addininka sai ka zauna lafiya. Ɗaya daga ciki yanzu akwai wanda ya ce min za ka ga mutum wani ya zo irin masu sai da kaya a kemis ko a shago, ya ce mai shi wani ya daidai sai wani abu ne, sai wani ya zo ya ce a bashi famfas. Da ya ce a bashi famfas, sai shi wancan da ya zo siyan abu yana ta mamaki. To kamar ya shi ai ya san yara ne ke sa famfas. Sai shi mai sai da shagon ya ce mai ai yanzu akwai famfas na manya. Ya ce me yake kawo famfas na manya kuma? Shi yana ganin ko kamar ƙarya ne. Ya ce mai wallahi akwai famfas na manya ana siya. Wani za ka gan shi kullum yana sa shadda yana ɗaɗɗaga bayanta bai yadda ta kwanta, da akwai matsala. Da haka idan ana luwaɗi da mutum ana yi da shi a hankali a hankali, maniyin da ake zuba masa a dubura shi, to tsutsa za ta fara yi dubura. To in ta riga ta fara tsutsa, idan ta riga ta fara tsutsa, to zai zama to a koda yaushe abincin wannan tsutsan shine maniyin da za a zuba mai ta dubura. Da haka daga lokacin da ba a yi luwaɗi da shi an zuba mai maniyi ba dan ita tsutsar ta ci, to shi kuma ba zai zauna lafiya ba. Ba zai zauna lafiya ba. Shi yasa wani sai kaga an rarake duwawansa rarake wanda ko kashi baya rikewa. Dan haka in zai dogon yunkuri sai dai kashi ne da yawa zai fita, saboda ana luwaɗi da shi. Da haka yanzu in yana neman zaman lafiya kar a gane, dole nemo famfa sai sa. In ba haka ba ko yin yunkuri yana cikin mutane za a iya gane cewa yana da matsala. Wannan yana daga cikin bala'i. Da haka wasu shedan ya musu kuɗuba ko kutsuba zan ce, dan akwai kutsuba akwai kuma kutsuba. Don wannan kutsuba ce. Shedan ya musu kutsuba ya ɗauka cewa wai suka ɗauka cewa duniya ba za ta samu ba sai irin wannan hanyar. A suratul Ankabuti da Allah madaukakin sarki ya ba da labari irin yanayin azabar da yayi lokacin da suka je suna tattauna da Annabi Ibrahim, qala inna fiha Luta, ya ce mala'iku ai garin da za ku je kuka ce za ku je ku hallaka mutanen garin, ai akwai Annabi Luta a ciki. Qalu suka ce masa nahnu a'lamu biman fiha, ai mun fika sanin wanda ke cikin garin. Lanunajjiyannahu wa ahlihi illa mar'atahu kanat min al-ghabi. Allah ya ce walamma an ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa mar'atak innaha illa mar'atak. To daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama'i. Allah ya ce inna munziluna, lallai mu masu saukarwa ne. Da haka suka ce da ya ce inna munziluna, mu masu saukarwa ne, da ya kawo munziluna daga anzala yunzilu munzil ismu fa'il, suka ce ya dullu ala istimrari dan ya nuni akan ci gaba, shi yasa ya kawo ismu fa'il. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya, dan haka mu masu saukar da bala'i ne akan mutanen wannan alƙarya. Dan haka suka ce ba alƙaryan Nuhu ba, duk wani gari har ila yawmil qiyamati da suka mayar da salwa'i ya zama ita ce sana'ar su, to su shirya a koda yaushe Allah zai iya turo musu bala'i. Kuma ku lura da kyau ku gani bala'in da Allah madaukakin sarki yake jarraba wasu ƙasashe da su a duniya bai cika jarraban Najeriya da ita ba. Saboda irin nau'ikan saɓon Allah da ake a ƙasashen duniya da dama, to akwai waɗanda ba a cika yin su a Najeriya ba. Amma yanzu wasu na so Duk irin nau'in saɓon Allah da ake a wata ƙasa sai sun shigo da shi na Najeriya. Kuma wallahi wannan wata hanya ce daga cikin hanyoyin da ba a zauna a lafiya. Idan haka maganan cewa wai ba ruwanmu, a'a, kun san yana daga cikin abin da ya kawo mana matsala yanzu. Wai saboda ana gudun munafunci, kar a ce maka munafiki dan sa ido. Mutane na ganin banna sai su zura mata ido. Kowa ya biris ba ruwan shi. To duk ranar da ko bala'in ya tashi biyo baya sakamakon bannar, billahi allazi la ilaha illa huwa, har wanda ya ja baya ce ba ruwan shi, sai bala'in ya same shi. Tunda yanzu ɗaya daga cikin matsalar shine yanzu idan wasu daga cikin samari a gari suka ɗauki harkar luwaɗi suna yi, kuna cewa ba ruwanku ba ruwanku, wataƙila sanda za a ɗauki ɗanka a jefa cikin harkar baka sani ba. Yanzu abin ya shafe ka ko bai shafe ka ba? To idan ɓanna ta taho, tashi ake a tare ta kafin ta yi mai, kafin ta ƙara su kanka, sai ka yi maganin ta, shi zai sa ba za ta ƙara su kanka ba. Amma in ka ce ba ruwanka saboda yanzu ba ta shafe ka ba, to wallahi tallahi akwai wannan gaba sai ta shafe ka. Na haka ina kira, ina nasiha akan abubuwa guda biyu. Abu na farko zuwa ga ainihin wato samari, abu na biyu zuwa ga iyayen ainihin wato su samarin. Wajibi ne a kanka idan kana mahaifi kana da 'ya'ya ka zara ido ka ga ya suke mu'amalar su, ya suke hurɗuɗin su, ya suke kai da komowansu. Kuma tun kafin ɗanka ya kai wannan marhalan ya kamata ka iya duk yadda za ka yi ka ɗora shi akan hanyar da ya ainihin wato dace. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato sa mu ƙarar da rayuwarmu a inda ya ainihin wato dace don tsarkin sunayensa. Idan kuka kalla za ku ga duk wata fitina da za ta taso, aƙida mu kuwa idan aka kawo ta cikin al'umma, suwa ake ƙoƙarin a ɗiba a saka ciki? Samari. Yanzu wannan matsalar ta Boko Haram da ta zo, da aka zo ana so za a yi amfani da mutane, suwa aka ɗiba ciki aka saka? Idan an kama mutane guda 100, to watakila da ƙyar za ka samu 5 ko 10 ne ba samari ba, amma 95 sai ka samu wa samari ne. Wannan ashe yake nuna buƙatuwar dole ne al'umma ta tashi ta iya ga abin da za ta yi a kowane mataki wajen cewa ta ga samarinta sun daidaitu, sun saitu, sun zauna ainihin wato akan tafarki madaidaici. Allah kuma ya sa mu zauna akan tafarki ainihin wato madaidaici. Da haka zan yi ƙoƙari in taƙaita a nan saboda na ga yamma ta karatu. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato ya fi mana. Samarinmu wanda suka karkace muna roƙon Allah ya dawo mana da su kan hanya, wanda kuma suke kan hanya muna roƙon Allah ya tabbatar da su akan hanya. Allah madaukakin sarki ya sa su amfani wannan addinin da kuma wannan al'umman dan tsarkin sunayensa. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce sai karatun bayan magariba ko?